Na farko, idan fyaɗe aka mata, wannan an mata fin ƙarfi ne, kaga ba laifinta ba ne. Saboda haka kowa ma zai iya sanin cewa wannan baiwar Allah an mata fyaɗe ne. Saboda haka cikin nan ba za ta zubar da shi ba. Ai shi ɗan da yake cikin cikinta ai bai da laifi. Me ya laifin shi? Saboda haka ta yi haƙuri har ta haife wannan yaro, kuma ba za a ayyara ta, wato a muzanta ta da wannan yaron ba, domin kowa ma zai iya faruwa da shi. Saboda haka ɗa dai nata ne, saboda haka kuma yana da gadonta. Ta rene shi, watakila Allah ya sa ya zama mutumin kirki, ya zama salihi, ya zo ya yaƙi waɗanda suke irin waɗannan abubuwa. So maganan ta zubar da ciki, ta kashe shi kenan. To saboda haka wancan da ya mata fyaɗe ya yi laifi, ko baka ba? Ita kuma ta yi laifin kisan kai, bai kamata ba.
Na'am. A nan wani lokaci na san saboda tsoron irin al'ummanmu, idan irin haka ta faru za ga cewa akwai tsangwama, akwai nuna ƙyashi ga mutum. Watakila shi yasa take son ta ji cewa ya kamata ta zubar da wannan ciki. A su mutane
To abin da mutum zai ji yana ji daban, abin da shari'a kuma ta zo da shi daban. Saboda haka ko da yaushe idan mutum abin da ran shi yake so ne ko abin da yake kyamata ne, ai ba za a yi addini ba. Saboda haka abin da shari'a ta lizimta kenan. Na farko, an sanya cewa wannan abin da aka yi mata bai zama mata abin kunya ba a shar'ance, an fi ƙarfinta ne, haka ne ko? Na biyu kuma, shi yaron da ya zo na cikin nata ba shi da wani laifi. Saboda haka wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Idan ta ji tsoron Allah, sai Allah ya kawo mata mafita, ba ma wanda sai Allah ya mantar da abin ma kwakwalwar mutane. Sannan kuma an gani ya dace, Allah sarki, wancan lokaci kaza an mata fyaɗe. Yanzu mata nawa ake musu fyaɗe? Da yawa suna fitowa ma hatta a gidan talabijin su ce an tare su an musu fyaɗe, an musu, musamman wannan bala'in da ya zo na yanzu. Sai ka ji mata ta ce maza goyon guda 10 a rana ɗaya sun kwanta da ita, saboda masifa da Allah ya jefa mutane a ciki saboda halayensu da suka yi na saɓa wa Allah. Saboda haka ba wani abu ba ne, kar ta kuskura ta ce za ta kashe wannan yaron. Wa izal wannan zai zama za faɗa wa izal ma'udatu su'ilat. Idan aka je ran tashin kiyama ya ce to wannan babarsa ce, gashi kuma ta kashe shi. Aka tambaye ta me ya miki ka kashe shi? To wannan amsa ta bar wa Allah. So ta yi haƙuri, ta ci gaba da addu'a, sannan kuma ci gaba da kiyayewa kar Allah ya sa ta dinga faɗa, ta sake faɗa cikin irin wannan, kan wani zuriyar ta faɗa cikin irin wannan hali.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.